Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kai wannan tsohon ciyaman ɗin jam'iyyar APC, ka zo kana taɓa muhibba daraja ta Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau shekara 8 yayi a jihar Kano yana gwamna, ya taimaki mutane.
Yau Mr. Observer da kanka kake sirin bahani, kai ne zaka iya cewa wai a je a tambayi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya huka karke da shi.
Lokaci yayi wanda za mu gaya wa kanmu gaskiya, mutanen nan ba daidai bane mu zama kendir mu ringa ƙona kanmu muna haska ku.
Ina tabbatar maka waɗannan mutanen sun ci taliyar ƙarshe, kuma wannan siyasar da kake gani sai mun sallami kowa.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Biyo bayan yadda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gudanar da sauraron jin ra'ayoyin al'umma kan kasafin kuɗin shekara ta 2022, ƙungiyoyi da dama daga sassa daban-daban da ke wannan jiha ne suka gabatar da ra'ayoyi mabambanta domin amfani da su a kunshin kasafin kuɗin baɗi. Bayan kammala sauraron jin ra'ayoyin, shugaban kwamitin kasafin kuɗi Honorable Abba Ibrahim Garko ya gabatar da cewa majalisar za ta yi duba tare da amfani da shawarwarin da al'umma suka gabatar a kunshin kasafin kuɗin kafin amincewa da shi. Hakan dai na zuwa ne a gabar da ake zargin wasu matasa da ƙone ofishin jam'iyyar APC tsagin Sanata Barau Jibrin. An dai ƙona ofishin wanda ke kan titin Maiduguri na ɓangaren tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da safiyar wannan rana. Kuma ana zargin matasan sun fito ne daga ɓangaren jam'iyyar APC da ke adawa da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi ta bakin mai magana da yawunta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce zuwa yanzu ta samu nasarar shawo kan lamarin.
Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko Besai ya tura dakarun 'yan sandan Operation Puff Adder, wato Kankace Kobo, wanda suka garzaya wannan wuri da gaggawa. A wurin an samu nasarar kama 'yan daba mutum 13, wanda kuma sauran suka tarwatse. An samu muggan makamai da gorori guda 23 da galan ɗin man fetur guda biyu, wanda alhamdulillahi a wannan lokaci an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda aka kama da kayan da aka kama da su, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda yanzu haka an dukufa wajen wato faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike, duk wanda aka samu da aikata waɗannan ba daidai ba ko da sa hannu aikata wannan aika-aika, za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. A madadin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, muna amfani da wannan dama mu ja hankalin mutane, musamman 'yan ta'adda, akan cewa duk wanda ya fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, to ko shakka babu hukuma fa ba za ta taɓa bar shi ya zauna lafiya ba. Kai masu laifin ma an ba su shawara akan cewa su tuba ko kuma su tattare nasu ya nasu su bar garin, domin kuwa rundunar 'yan sanda ba za ta riƙe hannunta wani ya hana mutane zaman lafiya ba.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan lamari dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da wata babbar kotu da ke Abuja ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar APC da aka zaɓa daga ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau a zaman halattattun shugabannin jam'iyyar, inda kuma ta rusa zaɓen da aka gudanar na ɓangaren gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan dai za a iya tunawa, tun a ranar 30 ga watan Yulin shekarar nan ne ɓangaren jam'iyyar APC na gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin dukkanin 'yan takarar shugabancin jam'iyyar da suke ɓangaren su da cewa su ne halattattun shugabanni da aka zaɓa ta hanyar maslaha. To sai dai ɓangaren Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya garzaya kotu inda ya kalubalanci wannan sanarwa bayan da su ma suka gudanar da zaɓe a nasu ɓangaren.
To sai dai duka waɗannan abubuwan na zuwa ne a gabar da tsagin Ahmadu Haruna Zago ke ci gaba da jaddada mubaya'ar su ga shugabancinsa, kamar yadda hakan ke fita ta bakin matashi Bello Naira Sharaɗa.
Abu liman ko a canja masallaci, kai wannan tsohon ciyaman ɗin jam'iyyar APC ka zo kana taɓa muhibba daraja ta Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau shekara 8 yayi a jihar Kano yana gwamna, ya taimaki mutane, bai yanka masallatai ba, bai yanka makabartu ba, bai yanka kasuwanni ba, bai yi abubuwa da ake da cuce-cuce a cikin aljihunsa na babbar riga ba. In ban da darajar Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin Mali da Sha'aban Ibrahim Sharda da Dederi da Jobe, billahi lazi la ilaha illa ba za a jam'iyyar APC a jihar Kano ba.
Amma wai batun da suke shine wai sun tura mota kuma sun ga wai mota ta ƙi ta waiwaye su.
Wacce mota aka tura? Mu ne muka tura mota domin mu muka taimaki gwamna jihar Kano Ganduje. In ban da mu ko inconclusive ba za a yi ba. Malam Ibrahim Shekarau ya shigo jam'iyyar APC da jama'arsa. Malam Ibrahim Shekarau in bai gorin jam'iyyar APC ba, Abdullahi Abbas baka isa kai wa Malam Ibrahim Shekarau gorin jam'iyyar APC ba. Da shi aka haifar da jam'iyyar APC, sunansa yana daga cikin waɗanda suka haifar da jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya.
Amma batun da suke shine su ne suka saya masa fam, suka yi tallansa, suka ba shi takara.
Malam Ja'in, wa'annan mutanen kama kama ne ko in ce shure-shure ne da baya hana mutuwa. Ne ma yayi lokacin da yana gwamna, ai yana damar da zai yi sanatan, me yasa bai yi ba? A lokacin Jonathan dan lele ne shi, me isa Lado da ya dinga zuwa yake cewa in dai zai sa takarar sanatan nan zai bai Malam, ya ce ba zai ba. Sun zo suna magiya da kukansu da komai, suka zo suka ba Malam Ibrahim Shekarau wannan kujera dan ya taimake su. Shi kansa wannan kwamishinan Musa Ilyas Kwankwaso na ji shi yana cewa wai za su bari. Musa Ilyas Kwankwaso, kai fa ka zo kana ce mai likimo, mai bacci, mai menene, yau har an manta dama kai dan kasuwar buƙata ne a siyasa. Duk mutumin da zai taɓa Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Barau Jibrin Maliya da wannan tsarin namu na G7, wallahi mu zai ci.
To sai dai matashi Bello Naira Sharaɗa na faɗin hakan ne a gabar da za a iya cewa ra'ayinsa ya sha bamban da na Garba Gudu Babu Kiru, wanda ya shigo yana yaba wa kunshin gwamnatin Kano, musamman kwamishinan ilimi Dr. Muhammad Sunusi Sa'idu Kiru, bisa aikace-aikacen da yake yi ba ji ba gani.
Yadda suka zaɓo mana kwamishinan ilimi wanda yake kula da al'ummar Kiru, yake taimakawa 'yan jam'iyyar APC, yake aikace-aikace kala-kala ba dare ba rana. Musamman yadda kwamishinan ilimi ya gyara makarantar Tafis Qur'an, ya zo model ya gyara ta, ya zo sakandare kimanin kuɗi naira miliyan 48. Muna gode ainihin kwamishinan ilimi yadda ya zo mana yake aikace-aikace ba dare ba rana, yake taimakawa 'yan jam'iyyar karamar hukumar Kiru. Wallahi 'yan jam'iyyar karamar hukumar Kiru har so suke su ga cewar ya zo karamar hukumar Kiru, domin daga lokacin da ya zo karamar hukumar Kiru wallahi talauci ya kauce a lokacin a karamar hukumar Kiru.
Amma misali wani sai ya ce ina ragowar makarantu da su kuma ba a ji ana kai musu tallafi da kuma gyara ba.
Ana tabbatar ma a faɗin jihar Kano ba abin da za su ce he san barka Kiru da Bebeji, ba abin da za su ce he san barka da jihar Kano gabaki ɗaya irin aikace aikacen da ike yi a karamar hukumar Kiru. Kai kuma ina tabbatar ma kai da kake kirarin kai dan Bebeji ne, to kai ba dan Bebeji bane, dan majalisa ne ya turo ka. Dan haka ni ina tabbatar ma babu wani wanda yake turo ni, da kuɗi na nake shiga, domin dan siyasa ne. In kace Garba Gudu Babu, kowa ya sani a faɗin karamar hukumar Kiru da Bebeji, musamman yadda bakwai muka yi siyasa da shi zuwa dan masanin ƙofa zuwa dan auta, wanda suke a Bebeji sun san waye Garba Gudu Babu. Don haka ina tabbatar ma cewa dan majalisa wallahi bai yi mana komai a faɗin karamar hukumar Kiru ba, ba abin da ya ba aikace aikace a shekara 8 ɗin nan sai dumama kujera da yake yi. Don haka al'ummar karamar hukumar Kiru suna kaico ga zaɓen da suka yi mai.
Wai dan majalisar na jiha ne ko na tarayya?
Dan majalisar jiha shine wanda ba yi mana komai a faɗin karamar hukumar Kiru tun da ya hau shekara 8, ko keke bai taɓa sayar. Zaka ji 'yan majalisu suna infamin a ƙananan hukumomin.
Garba Gudu Babu Kirke nan a jam'iyyar APC. Shi kuwa Hallirman Sharaɗa ya shigo ne da ƙalubalantar gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan batun rufe ofishin lauyan nan da ke tsayawa sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau da ya ja da tsagin Abdullahi Abbas a shugabancin jam'iyyar APC.
Wannan gwamnatin ta ruɗe, kuma duk ruɗewar da zaki yanzu dan Allah dan Annabi Jayan, yanzu ka ce lauyan da yake ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau an zo an kulle gidansa ana neman tara ta naira biliyan 3. To wannan tara ta gidan da yake zaune a ciki ce ko ta kamfanin Jimo ce?
A baka ji sun bayyana cewa kuɗin haraji ake bin gidan ba, ba shi ake ba, gidan ake bi.
To amma har naira biliyan 3 Jayan, wannan abun hankali zai yarda da wannan? Kuma yanzu yadda shari'an nan ta nuna shi isa kaga dan uwana Aminu Muhammad Adam a lokacin da a baya je zana jarabawa yana zubar da hawaye ta faifan bidiyon dala. To yanzu Aminu Muhammad Adam, mutanen jihar Kano sun ce a gaya muku mutum biyu ne suka yarda da wannan bincikensa akan magana faifan bidiyon dala, daga Muhuyi Magaji Rimin Gado, sai Aminu Muhammad Adam, domin ku zo ku binciko wa mutanen jihar Kano menene gaskiyar magana faifan bidiyo.
Dama Aminu Muhammad Adam lauya ne ko kuma mai bincike ne shi?
To ai duk abin da ake magana ja'yan ya kamata yanzu yau ga abin da shari'a ta tabbatar, ga kuma Aminu Muhammad Adam da ya zo yake goyon bayan gwamnati cewa ɓangaren shugabancin jam'iyya su ne akan gaskiya. To wannan shine abin da ba ma so kuma a cikin wannan siyasa.
Amma dama ai jam'iyyar APC cewa ta babban mai mukami a guri shine jagoran jam'iyya.
To ai shi isa ma Malam Ibrahim Shekarau ya zama jagoran G7 domin ba dan komai ba
Amma wane ne gwamna a jihar Kano?
Malam Ibrahim Shekarau shine jagoran G7, shi gwamna jagoran gwamnatinsa ne kawai. Mu magana muke ta jam'iyyar APC.
Gwamna a wace jam'iyya yake?
Gwamna a jam'iyyar Gandujiya yake, saboda haka su je su yi harkar su. Wannan magana kake ta APC, ina tabbatar maka waɗannan mutanen ja'in wallahi sun ci taliyar ƙarshe, kuma wannan siyasar da kake gani sai mun sallamu kowa.
Ba wai ga iya Halliru Man Sharaɗa ba, shi ma Muzammili Ibrahim Lulu ya shigo da ganin baikin Abdullahi Abbas kan taɓa gwaninsa a siyasance.
Yau Mr. Observer da kanka kake sirin bahani. Yau Mr. Observer kai ne zaka iya cewa wai a je a tambayi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya huka karke da shi. Ai mu za mu zo mu faɗi ya muka karke da kai a ƙaramar hukumar Gwale. Domin asali ma zaɓe muka yi mazaɓarka baka iya cin zaɓen mazaɓarka ba, baka iya cin zaɓen lokacin gamma ba. Kuma bari gaya ma a siyasance Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙaramar hukumar Gwale ta ce. Kuma duk wannan sirin bahani da yake yi bai iya cin mazaɓarsa ba, bai iya cin lokacin gamma ɗinsa ba. Abin da yasa ba ma so mu iya fiye zance a cikin wannan system nasu da suke cin junansu, suke gaigayar junansu, sun zama gaban gaiwa. Abin da yasa ka sako Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sunna ce a kansa akan cin zaɓe a jihar Kano, ya ci zaɓensa, babu wani abu da za ku iya faɗa a jihar Kano domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓe a jihar Kano, duniya ma ta sani.
An ga fa yadda suka ba ku ruwa a 2019 ba.
Shi sai nake gaya ma ai nake tunasar da shi mu muka ba shi ruwa domin a ƙaramar hukumar Gwale yana a matsayinsa da yake ira'in shugaban jam'iyya bai iya cin mazaɓarsa ba.
Ba dai an samu nasara ba.
Loka gama ba. A ai ba nasara, ai shine wannan nasara da suka ke gani, ga nasara nan yanzu tana ta faruwa, ai hakki ne. Kuma jam'iyyar APC barin gaya ma wannan dambarwa ta dinga faruwa kenan, saboda barin gaya ma Allah baya bacci, duk mutumin da ya ɗaga hannu ya ce Allah ka saka mu, Allah zai saka masa. Kuma mun zo ba sirrin bahani ka dinga yi kenan. Wannan siyasar ka ce ta riga ta zo ƙarshe, ya kamata ka koma gefe ka bar mutane 'yan siyasa su zo su yi siyasa. Kuma mu yau ina gaya ma
amma wai faɗan da babu ruwanka, faɗan da babu ruwanka.
La ai shine na gaya ma sako mu a ciki, da bai sako mu a ciki ba ai ina ruwan biri da gada, duk abin da suke yi babu abin da ya shafe mu. Amma ma ya sako ya ce a je a tambayi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muke so mu gaya masa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi za a tambaya ba, mu za a tambaya ya muka karke da kai, ka karke da mu a karamar hukumar Gwale, saboda baka iya cin mazaɓarka ba. Jam'iyyar PDP Kwankwasiya ta ci, jam'iyyar PDP Kwankwasiya ta ci local government. Kuma yau in aka ƙara sa zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale sai mun tuburbusa jam'iyyar APC.
Muzammilu Ibrahim Lulu daga siyasar ƙaramar hukumar Gwale. Kuma kafin mu bar wannan gaba bari mu ɗauki kalaman Ibrahim Usaini Makwarari da ke cewa yau kam ta faru ta ƙare game da masu kawo cikas a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Mu siyasar da muke ta matasa so muke mu nuna alƙiblar matasa. Barau Jibrin Maliya yana ɗaya daga cikin ɗan siyasa a jihar Kano da ba shi da sa'a. Kuma tsarin da Barau Jibrin Maliya yake da shi shine ci gaban jihar Kano, shine mafita a jihar Kano, kuma shine abin da zai kai wa jihar Kano gaci. Tsarin da ya ɗauko suka ɗauko duk abin da Allah yake bawa a duniya yau Barau Jibrin Maliya ba abin da Allah ya tauye shi da shi, amma ya haƙura ya ajiye ya tsaya yana ƙoƙarin suka da su zama NG7 domin ceto al'ummar jihar Kano.
G7 ɗin da ake ganin kamar tarnaki suke so su kawo tafiyar jam'iyyar APC.
To a APC guda ɗaya ce, kuma mu duk ɗan jam'iyyar APC namu ne, amma tsarin da ake a APC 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 ce, amma tsarin da ake ne wasu 'yan tsirari ne suke nema su mai da ita ta sai abin da ransa yake so.
guda ɗaya ce a ina?
Yanzu ka duba shugabancin jam'iyyar nan da aka riga aka ce gaba ɗaya an rusa shi, ai kotu ce ta rusa shi, kuma shi ta kanta gwamnatin jihar Kano kotu ce ta tabbatar da ita, ita ce take ci yanzu. Saboda haka kotu kowa a ƙarƙashin kotu yake.
Baka je sun ce su ma ba su yi musu ba, sun ɗauka ƙara ne kawai.
To ai abin da nake karanta maka kenan, ita kanta wancan ai kashi ɗaya aka kashi biyu kashi uku, yanzu ba yanzu aka fara ba, kashi ɗaya kashi biyu na ta tabbata kuma mai magana. Amma ni muna kira ga al'ummar jihar Kano, wallahi duk mai ƙauna ci gaban jihar Kano sai mun dawo mun fuskanci alƙiblar da matasa suke ciki. An fuskanci cewa an dawo an fuskanci wa'annan mutanen su Malam Ibrahim Shekarau, su Jobe, su Daideri, sai Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi su ne suke kishin jihar Kano.
Ibrahim Usaini Makwarari kenan a jam'iyyar APC. To amma da yake wannan gaba ita ce take ci gaba da cin kasuwa a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano. Kalaman Honorable Iliyasu Koki na nuna goyon bayansa ga wancan tsagi na Alhaji Ahmadu Haruna Zago.
Mai girma gwamna, ka rabu da wa'yancan mutanen da suke wa'yanda 'yan tsiya-tsiya, wa'yanda jam'iyyar nema suke su kai ta ƙasa. To yanzu Allah Ubangiji ya tabbatar wa da jam'iyyar APC G7. Kuma ina kira da 'yan jam'iyya, ku fito a yi aiki 100% akan tabbatar da duk mutumin da aka ɓatawa ya dawo jam'iyyar APC.
Amma su fa kalaman su nuna yake cewa gyaran jam'iyyar APC suke so a wancan lokacin.
Ai ba ga su wayannan magana ake yi, sun riga sun karya jam'iyyar APC. Daga fitowar Ahmadu Haruna Zago da mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, zagayen da aka ya nuna ma cewa jam'iyyar APC ta ci zaɓe a jihar Kano 2023. Da Allah ya sa a hannun wayannan mutanen take 'yan tsiya-tsiya, wallahi ba za mu ci zaɓe ba.
Wannan nasara ce a gurin ku kuwa?
Nasara ce. Kuma su ma ina kira da su su taho mu haɗu gaba ɗaya a zo a ci gaba da gina jam'iyyar APC 2023 mu ci zaɓe. Kai kanka mai girma gwamna kana buƙatar sanata. To da izinin Allah za a baka sanatan ka, kai ma ka tafi ka je kai ta gwagwarmaya ka ba wani abu nan.
Wannan sai a ce kamar tawagar taku ba ta da yawa ne, shi yasa kuke neman wancan ɓangaren ya dafa muku.
Wallahi tallahi shi ɗan jam'iyya ba ka rena shi, amma daga fitowar mu jiya za ka san cewa jam'iyyar APC NG 7 nan su ake. Jiyan nan da aka ce Ahmadu Haruna Zago da shi da Ibrahim Sharada, 'yan kasuwa sai dai mai muku godiya, domin 'yan kasuwa magana ta Allah sun ba da goyon baya, domin mai dama an saba 'yan kasuwa a wannan gwamnatin. To da izinin Allah za a yi gwamnati da 'yan kasuwa a jihar Kano, don duk mutumin da zai gwamnati ba 'yan kasuwa, wallahi tallahi ba za ka ji mu a ciki ba. To wa'annan bayan Allah ji sabin da 'yan kasuwa za su yarka su yau Audu tsiya tsiya mai gari ya waya.
Honorable Ilyasu Abba Koki kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa siyasar ƙaramar hukumar Tarauni domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasance. Sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Honorable Shanwilu Sa'idu Usman da ke nuna godiyarsa yayin wani taro da aka gudanar a unguwar Alfindiki, inda aka jiyo shi yana yin wasu kalamai.
Shaban Ibrahim Sharaɗa, muna roƙo da Allah da cewar a zo a mana katafare makaranta a unguwar Alfindiki da unguwar Kudu Dafawa. Saboda haka unguwar Kudu Dafawa ɗin nan da kuka ganta shi a nan mai gida shi roba yake, ba dan asalin unguwar Alfindiki ba ne. Amma Alfindiki da kewayenta gaba ɗaya mun sani makaranta guda ɗaya ce a unguwar Alfindiki. So kuwa unguwar mu Kudu Dafawa wacce daga nan fa'ida Alfindiki a ya fito daga wannan makaranta, wannan unguwa kai babu makaranta ko da ƙwaya ɗaya. Duk faɗin Alfindiki da kewayenta, duk faɗin Kudu Dafa da kewayenta, a makaranta ƙwaya ɗaya ce cikinsu da batsewarsu. To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode da wannan gaita da aka muhimmiya wannan matasan a unguwar Alfindiki da Kudu Dafa suka yi mun. Alhamdulillah, za mu kai wannan kuka nasu wajen Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa insha Allah, kuma wannan kuka nasu za a share musu insha Allah. Alhamdulillah, na ga matasa sun zo, mata sun zo da matasa da dattijai. Alhamdulillah, mun gode kware kware da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Wannan kuka naku insha Allah za a share muku. Mun gode mutanen Alfindiki da mutanen Kudu Dafawa. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Mun gode kware da gaske, insha Allah za a kwashe muku wannan kuka naku in Allah ya yarda.
Matashi Shanwili Sa'idu Usman a jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Bayero Babban Gija aka jiyo na yaba wa wakilinsu a zauren majalisar ƙasa, wato Honorable Hafizu Ibrahim Kawu, bisa ƙoƙarin samar da ayyukan ci gaba ga al'ummar da yake wakilta.
Wa Hafizu Kawu godiya, daɗin daɗawa kuma ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Hafizu Kawu ya samu fadawa da masu taimaka masa jajirtattu ma'aikata. Mu kafin mu yi wa Hafizu Kawu godiya, za mu yi wa Ali PRS godiya, za mu yi wa Nasiru Ado Geza godiya. Ba don komai ba, ga kakanmu Talla mai unguwa, ba don komai ba, jajircewar da suka yi sama da shekara 20 ana so a yi aikin nan, amma 'yan hana ruwa gudu sun hana a yi. Da taimakon Allah da taimakon waɗannan bayan Allah, aikin nan ya zo, za mu gan shi, za mu taka. Saƙo da Hafizu Kawu ya ce a gaya matasa, akwai ranar saka alkhairi. Ranar saka alkhairi, in Allah ya ba mu tsawon rai, nan da February bi izinin muna kiran dukkanin wani matashi da mata da yara da waɗanda suka isa zaɓe su zo su yi wa Hafizu Kawu ruwan ƙuri'a. Muna godiya, muna godiya.
Bayero Babban Giji kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Irin waɗannan kalamai su ne suke fita ta bakin Hajiya Jamila Abubakar da ke cewa wajibi ne ta yaba wa nata gwanin Honorable AA Zaura bisa ƙoƙarinsa na kawo ci gaba ga al'ummar Kanawa, tare da yi masa fatan alkhairi a zaɓen shekara ta 2023.
Manufofinsa shine don ya zo ya taimaka wa al'umma don gyara yanayin matasa, misali a jihar Kano, kamar kawar da shaye-shaye, kawo ci gaba na rashin aikin yi wanda ake fuskanta a cikin matasa. Insha Allahu yake so ya kawo, ya ga cewa matasa sun samu abin yi da kuma mata matasa wayanda suke da ilimi su ma a zo a yi tafiyan tare da su.
To amma misali kina ganin shi AA Zaura yana da ƙarfin karsashin da su mata zai iya ɗaukar gabaransu, musamman mata matsayin su ne suke fitowa su yi zaɓe, daga baya kuma a tafi a bar su ba tare da an zo musu da tsari ba? Shin yaya yake ƙoƙari wajen inganta lafiyar mata da makamantansu?
Yana da manufofi sosai akan mata domin ganin ci gabansu da kuma inganta lafiyansu da kuma samar musu da abin yi. Ka san yanzu mostly in ana abubuwa zaka ga cewa mata ana barinsu a baya, ba sa shigowa cikin harkokin siyasa. Shi yasa muke ganin ya kamata mu fito don wayarwa mata kai da su shiga cikin wannan harka ta siyasa a yi da su don su ma su mori, ko kuma in ce su ci tagwamashin wannan tafiya ta AA Zaura.
Shin akwai wani yunƙuri da kuke yi wajen bi gida-gida kamar yadda sunan ƙungiyar yake don su mata su fahimci yadda tsarin yake?
Akwai ƙudurori da muke da su wanda muke shirin, ko in ce ma mun fara bi gida-gida domin wayarwa mata kai don su fito kuma su san waye AA Zaura, su ba shi 100% goyon baya. Abin da muke so mu gudanar nan gaba shine muna da town hall meeting next week insha Allahu, wanda za mu gudanar domin a gayyato mata daga 44 local governments na Kano State don a wayar musu da kai a kuma nuna musu irin gudunmuwar da insha Allahu mai girma AA Zaura zai ba wa mata idan Allah ya kai mu after zaɓen 2023 insha Allah.
Hajiya Jamila Abubakar kenan da ke zaman daraktar ɓangaren siyasa da tsare-tsare na ƙungiyar mata na sa kai masu rajin tallata AA Zaura gida-gida. Mu je ga kalaman sarkin noma Sani Yalo Gurjiya da ke kira ga sojojin baka kan su hankali da tura mota ta kuma wuce tare da bule su da hayaƙi.
Ina kira da babban murya ga duk wani ɗan rediyo na jihar Kano, lokaci yayi wanda za mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutanen nan ba daidai ba ne mu zama kendir mu ringa ƙona kanmu muna haska ku in kuka samu dama daga ku sai 'ya'yanku. Yanzu wannan tsarin da Barau'i ya za a yi a ce Barau da gaske yake takarar gwamna yake nema a jihar Kano?
Shi ya ce maka takarar gwamna yake nema?
Gwarzo, kai faɗan jarida ne, ka bari mu gaya wa Barau gaskiya. Tsarin da Barau'i ita maki 'yan wasan Hausa, kai ka san ba da gaske yake ba. Ga 'yan rediyon nan da suke fitowa kafafen yaɗa labarai.
Ai su ma ana taimakon su.
Ka duba yaron nan Musa Zankan inda yake da ƙoƙari, in ya shigo kafafen yaɗa labarai kamar ya tsaga rediyo, an ki a taimake shi. Ka duba yayana Awwalu Soja, an ki a taimake shi. Ka duba yayana Maloniya Gogorwa, mutanen nan kullum inda ka san su sai da rayuwarsu akan harkar tallan Barau, amma Barau ya ki taimaki 'yan rediyo. Wannan wanne irin tsari ne?
Su suka ce ba a taimakon su a wancan tsarin?
Ina gaya maka harkar nan ta Barau fada da kuɗi na na zo nake kare mutuncin Barau a kafafen yaɗa labarai. Akwai irin sa Alugumawa daga Kano ta Kudu su kai ni gurin Barau. Tunda na ga Barau ba takarar gwamnati a gabansa ba, duk tsarin da Barau yake magana yake a Kano ta Arewa, magana yake ya za a koma sanatarsa. Dan haka Barau, ina kira a gare ka, wayannan yaran kar ka yadda su kai ka su baro ka.
Sani Yalo Gurjiya a jam'iyyar APC. Kafin mu karkare, teburin hangen dala na mika saƙon ta'aziyyarsa ga ma'abocin wannan shiri Honorable Yakubu Ɗangawan Jingau bisa rashin mahaifiyarsa da ya yi a wannan rana. Muna addu'ar Allah ya yi mata rahama da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin abokan aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.